Kan Prince, littafi na ɗaya, kashi na 14, ko in ce peji na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inaya. Bayan ta fito gidan ta tsaya tana jiran shi. Ta ɗauki wajen 5 minutes tana tsaye a wajen, sannan ta hango shi cikin mota ya tunkaro ta. Gaban ta ya tsaya da motar ba tare da ya ce mata komai ba, bai kuma fito daga cikin motar ba. Gana haka ya ta taso a hankali ta zagayo gefen mai zaman banza, ta buɗe ƙofa ta shiga ta zauna. Tana shiga ya ja motar suka yi gaba. Sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa kafin ya kalle ta ce, a ita dai ta kalle shi ta ce, ya yi zai ba tare da ya Musa za mu tafi ba. Sai da ya ɗan jinkirta kafin ya ce, ya riga mu tafiya ma. Amma ya yi zai ba ta ƙara sayin maganar sa ba, sai ta da cewa, "Please quiet, please Tuƙi, ba na son magana a yanzu." Sai da fuska ta yi tana faɗin, ma ya zai ba ta san abin da zai sai ta tsaye da cewa, "Please and please, kin ishe ni da wannan surutun naki, bar ni da abin da ke damuna, please Kiki." Da kanta kawai ta yi ta mai da kallonta kan hanyar. Idanunta na kawo ruwa amma ba tare da sun zubo ba. Sun tana ganin gidaje har ta kai ɗaya da ganin komai bayan ita, bayan itace. Sannu sannu har bacci ya ɗauke ta ba tare da tashin lara. After wani hour, hankali ta fara motsawa tana son tashi daga barcinta. Slowly ta fara karanto a za tashi daga barci. A ware idanunta. Kai sa mamaki jin ta kwance saman gado. Halin tufafin cikin mota take. Ba a hankali ta fara bin ɗakin da kallo. Ɗakin babba ne gaskiya, komai na cikin ɗakin white color ne. Su closet ɗin da ke fuskantar dressing mirror duka white ne. Gaban gadon da kai wani carpet sky blue, kai ratsin white, gwanin burgewa. Yana fuskantar wasu sofas guda uku kuma white, biyu three seater suna fuskantar juna, sai three seater a tsakiyar su. Da tsakiyar kuma akwai wani table ta glass mai kyau. Gefen gadon na hagu nesa kaɗan akwai wata ƙofa da yana kyautar kan toilet ne. Sai ta karewa ɗakin kallo da kyau kafin ta miƙe ta sauko da kafafuwanta ƙasa. Ta miƙe tsaye ta fara takawa a hankali ta nufi wata ƙofar da ta gani buɗe a gefen dama na bed ɗin. Tana bi nan sai ga ta fito falon na sama. Bala'in kyau, ya sha furniture da gani ka san tsadaddu ne, sai ƙofofi biyar na bedroom. Mata ƙarshen ta yi nesa da sauran. Ta yi sakan falon ba ta nufi ɗaya daga cikin matattakalar gurin. Ta gani sau da ta gani mai sauka ƙafa. To, marubuci tana ba ku haƙuri, ta ce ita ba ta iya kwatancin yadda abin zai kasance ba. Amma dai ku hasaso yadda gurin zai kasance ko zai kasance yadda zai kawatu. Ku hasaso gurin, za mu ci gaba. Tana saukowa ta hango shi zaune saman sofa three seater. Ya ɗaga kai sama ya lumshe idanun shi. A haka ta ƙaraso inda yake, ta tsaya gaban shi ta ce, "Ya zai." Slowly ya maido da kanshi ya buɗe idanuwan shi yana kallon ta. Sai ya ɗauki lokaci yana kallon ta kafin ya miƙa mata hannu akan ta zo. Ba musu ta ɗaura hannunta saman nashi ta fara takowa gare shi. Saunar da ya ta yi saman cinyar shi sannan ya ɗaga mata gyara ɗaya alamun menene. Yayin zai wannan gidan waye? Tambaye shi tana karewa wajen kallo. Can bayan sofar da suka zaune ta hango dining room ɗauke da dining table, gaida shi kuma chairs 12 ne. Sai wata ƙofar ta kitchen amma ta glass. Ai nisa cikin duniyar tunani su muryar shi yana faɗin, a dai bai maki ba ne. Girgiza masa kai ta yi kafin ta ce, "Yana da kyau sosai ya zai. Shi kenan, tashi ki je ki wanka ki sallah, sai ki sauko ki samu abin da kika ci, dan na san kina jin yunwa. Na sa a shirya miki lunch. Amma ya zai, ina bedroom ɗina?" Ta faɗi cikin shagwaɓa. "Duk wanda kike so, amma bedroom ɗin da kika fito nan na saka kayan ki. In bai maki ba zan iya sauya maki." Da sauri ta ce, "A ya zai, wannan ma yayi, yana da kyau." Ta kai ƙarshe tana kai mata kiss saman kumatun shi, sannan ta tashi da sauri ta haye matattakala ta koma bedroom ɗin da ta fito. Ta kai tsakiyar matattakalar sannan ya tsaye da ita. Ana kiran sunanta. Slowly ta jiyo tana kallon shi, tana jiran ta ji abin da zai ce mata. Cikin sanyin murya ya ce mata, "Dawo ki zauna." Ba musu ta sauko saman matattakalar ta dawo saman sofa gefen shi ta zauna. A hankali ya kai hannun shi saman nata. Cikin sanyin murya ya ce mata, "I am sorry." Ya yi zai haƙurin ne kake bani? Ta faɗa cikin shagwaɓa. Dan jin kai tawaye kafin ya ce, "Sa abin da zan faɗa miki zai ɓata masa rai. Afwan, na sa abin da na faɗa miki ɗazu ya ɓata miki rai. Please, I'm sorry." Don koyar da kai sai cikin raunin murya ta ce mishi, "Ya zai, da gaske na ishe ka?" Da sauri ya ce mata, "No, ko so ɗaya ban taɓa jin hakan ba. Kuma ban sani ba why, ban san yadda ake na faɗa miki haka ba. Ba zan so abin da zai ɓata miki rai ba. Ko da kuwa ni ne." Wani murmushi ta saki mai sanyi ta miƙe ta ce mashi, "Shi kenan ya zai, ni zan je ne wanka.
Tana gama faɗar haka ta juya ta haye mata takala. Da kallo ya raka ta har sai da ya ga shigewarta bedroom ɗin sama. Sannan ya koma jikin ƙofar, sannan ya koma ya jingina ga sofa, ya ɗaga kanshi sama yana lumshe idanun shi. Har ga Allah bai ji daɗin maganar da ya yi mata ba. Sannan har yanzu maganar da ya masa lokacin da suke tafiya fara su ɗaya, ina ya bata da riƙon abu a zuci. Na san da wata ce ko kallon shi ma ba za ta yi ba. After 2 days, bayan malam da ahali sun dawo gidan Zaid da zama, duk sai da suka sha ruwan mamaki ganin gidan Zaid, musamman ma mama. Ba ta yi tunanin haka gidan yake ba. Ɓangaren Nasirin har yanzu dai shiru, ko ya ba ta ɗagawa, amma an maido ta wardroom na gida. Nan Zaid ya ɗauko doctor na musamman wanda zai kula da ita, amma har yanzu malam da mama da Abdul ba san abin da ya same ta ba. Sai a tunaninsu accident ne ta yi, don haka zai ya faɗa musu. Ita kuma ina bayan barci da kallon cartoon babu abin da take yi. Ko girki akwai aiki da suke yi, kula da shi da share-share da mopping da komai ma na gidan akwai masu yi. Kwana 2 bayan zuwan su gidan, zai ya nema ma Musa auren Nasirin. Malam ya yi farin ciki sosai, haka mama. A ranar da aka ɗaura auren, duk da Nasirin ba ta cikin hayyacinta, shi kuma Zaid bayan Allah kullum cikin damuwa yake. Ya yi wata ƴan rama bayar duniyar nan Musa da Inaya sun kai sun yi mai sun yi mai, amma kowane lokaci sai dai ce musu ba komai. Kullum yana zaune cikin falo ya rumshe idanuwan shi, amma ba barci yake ba. Takaici ko dare idan yayi da wuya bacci ke ɗaukar shi. Wani lokacin sai an kira sallah asuba yana farke, ko mai ke damun shi to da misalin ƙarfe 12 na dare, Zaid a yake saman doguwar sofa a falon ƙasa, ta ɗora hannun shi ɗaya saman cikin shi, ɗayan kuma saman kanshi. Yana kwance a haka ya ji ana takowa saman matattakala a hankali. Lol ya ware idon shi yana kallon silin, amma bai motsa ba ko bai duba ba. Ya san kowaye, ya san bayan ita babu wanda ke saukowa a irin wannan lokacin. A hankali ya sauko da kafafuwan shi ya miƙe tsaye, sannan ya nufi hanyar dining room. Yana taku a hankali, cikin ran shi yana faɗin yau sai ya ga wainar da ake toyawa cikin daren nan. Can ƙasa makoshi ya yi sallamar shi, sannan ya tsaya bakin ƙofar kicin ya zuba mata idanu, ya naɗe hannayen shi a ƙirjin shi. Ya take cikin kayan bacci ƙanana pink color, tana tsaye gaban counter tana yanka food. Slowly ya fara takuwa inda take yana yin wata gyaran murya. Da sauri ta juyo ta kowa ne da ya taba ta shigowar mutum cikin kicin ɗin ba. Tana ganin shi ta cikin murmushi ta ce, "Yaya Zaid, har ka bani tsoro." Ta kai ƙarshe tana juya ta ci gaba da yanka fruit ɗinta. Takuwa ya ci gaba da yi har ya ƙaraso gefenta, ya tsaya yana kallon ta, ya kura wa ƙananan yatsunta ido. Tana yankan fruit cikin kwanciyar hankali. Hankali ya kai hannu ya riko nata. Da sauri ta ɗaga kai ta kalli fuskar shi, inda shi kuma hannuwanta yake kallo. Cikin sanyin murya take, "Ya yi Zaid, me ya faru?" Sai da ɗauki lokaci kafin ya ce, "Ba ki jin tsoro ki ji wa kanki? Ba ki ganin za ki iya yanke ɗan nan kafa ko yan nan ƙananan yatsun naki? In fruit kike so, waye ba za ki kira ɗaya daga cikin maid ɗin gidan nan su gyara miki ba?" Murmushi mai sauti ta yi kafin ta ce, tana mai gyara hannayenta, ta ɗaga nashi slowly, ta ɗaga mishi gira slowly, ta ci gaba da yankan fruit ɗin. Sai ta kammala, sannan ta ɗauki tire ɗin ta juya ta bar kicin ɗin, ta bar shi nan tsaye. Ta fito, sannan shi ma ya fara takowa ya fice ya falo. Sai hango ta zaune saman sofa, ga tebul ɗin gabanta, ta ɗora tire ɗin fruit a sama, sai ki take a hankali. Gefen ta ƙara ya zauna a hankali, ya kai hannu saman tire ɗin, ya ɗauki ɓarin apple guda ɗaya ya kai bakin shi. Tare ta kalle shi da tace, "Ya yi Zaid, don Allah ka faɗa mini abin da ke damun ka." Shi bai amsa mata ba, kuma kwanta da ya jikin sofa, ya ɗaga kai sama ya lumshe idanun shi. Ko kai ta kalle shi, duk sai ta zuciyarsa ba daɗi. Nan take idanuwan da suka kawo ruwa, ta san lokacin da kuka ya kubce mata ba. Da sauri ya buɗe idanun shi, ya ɗago kan shi yana kallon ta. Cike da ruɗu ya ce, "Me ya faru kike kuka?" Ko kallon shi ba ta yi ba, ta ci gaba da kukanta. Hawaye ko wasu na bin wasu. Duk ya biya ruɗe, sai tambaya ta yake me ke faruwa, amma ina, ko kallon shi ba ta yi. Da ya ga abin nata ba mai karewa ba ne, ya kai hannu ya rungumo ta a jikin shi, yana ɗan bubbuga bayanta, ya ce, "Stop crying, please. Me ya faru? Ki faɗa min. Wannan kukan ya ishe ni haka." Jin dasasshiyar murya ta tace, "Kai ba ne yayi Zai, kullum sai na tambaye ka abin da ke damun ka, amma kullum sai ka ce min ba komai." Sauri ya kasa ta da cewa, "I'm sorry, Yi haƙuri, ki daina kukan, ki daina kukan nan, wallahi ba na so. Buguwa ta daga jikin shi tana goge hawayenta ta ce, "Shi kenan yaya Zaid, na ba kukan, amma don Allah ka faɗa min me abin da ke damun ka." Miƙewa tsaye yayi sannan ya miƙa mata hannu akan ta taso. Ba musu ta ɗora hannun ta saman nashi sannan ta miƙe tsaye tana kallon shi cikin ido. Tana miƙewa tsaye fara takawa yayi gaba, ita kuma ta bi shi a baya. Haka suka haye matattakala a tare yana riƙe da hannunta. Tunaninta bedroom ɗinta zai kai ta. Ta ɗauka sai ta zai ya ce ta kwanta ta ci gaba da baccinta kawai, amma sai ta ga ya wuce da ita. Haka har suka wuce duk bedroom ɗin da ke sama. Suka nufi bedroom na ƙarshe da ta shigo gidan ban taɓa shigar shi ba, ba a taɓa ganin wani ya buɗe shi ba. Hankali ya sami ya murɗa handle ɗin ƙofar, ya murɗa ta ya shiga. Ta ga wani falon daban ɗauke da wasu sofa biyu white color, ɗaya three seater, ɗaya kuma one seater, sai wasu two seater sky blue da tsakiyar su kuma wata table ce ta glass saman wani carpet fari mai ratsin blue. Gefen doguwar sofar akwai wasu ƙananan tables na glass. Tana fuskantar wata makekiyar TV plasma makale a bango. Bata iya shan mamaki sai da suka shigo bedroom ɗin. Saman bedroom ɗin wannan littafin ya yi kaɗan a tsaya yin bayani a kai don zai sanya littafin. Girman shi ya fi falon part ɗinsu. Komai na cikin ɗakin white color ne. Ana shiga ɗakin ga wani makeken royal bed fari kal sadar da wani bedsheet fari yana fuskantar wata makekiyar TV plasma. Girman ta ɗaya da ta falon. Girman ta ɗaya da ta falon da suka baro. A gefen gadon kuma na hagu wani dressing mirror ne ɗauke da perfume da lotion kala-kala gare su nan. A gefen dressing mirror kuma wata ƙofa ce, ɗaya toilet take zuwa, ɗaya kuma dressing mirror. To lallai dai kam tace ana ya tafi nan. Muku bayanin da za ku iya fahimta. A gefen dama na TV ɗin wata door ce ta glass wadda za ta sada ka da balcony ɗin ɗakin. Ya kamata a bar bayanin na haka, na ma fara ɓacewa je labari. Da kallo ta bishi cikin zuciyarta tana tambayar kanta wane ne Zaid. Ta yi nisa cikin tunaninta sai su muryar yana faɗin, "Kwanta ki barci, ina zuwa." So ta amsa masa sannan ta saki hannun shi ta zauna bakin gadon. Su kuma ta gabar takawa ya nufi ɗaya daga cikin ƙofofin dressing mirror ɗin. Yana shiga ta ida hayar gadon ta kwanta. Bayan wasu mintuna ta fito daga toilet sanye da bathrobe. Bai tsaya shafa lotion ba ya wuce ɗaya door ɗin. Ya shiga wannan ƙofar ta kusa da dressing mirror ɗin ɗaya. Jim kaɗan ya fito da kayan barcin shi ash color masu kyau. Gadon ya nufa ya haye ya kwanta gefe ɗaya ya ɗaga kanshi yana kallon fili. Sai ya juyar da kanshi yana kallon ta. Juya mata baya har ta yi bacci zai zuciya ya sauke kafin ya lumshe idanun shi sake buɗe su slowly a kanta. Cikin sanyin murya ya ce, "Ko na faɗa miki ba za ki gane ba. Asali ma ni da kaina ban san abin da ke damuna ba. Amma na san duk lokacin da nake tare da ke ina jin sauƙin ɓacin ran da nake ji a zuciyata. Ina ji a jikina wani mummunan abu na shirin faruwa da ni, kamar zan rasa wani abu mai muhimmanci a rayuwata. Duk da ban sani ba, tabbas akwai abin da zai faru ko ma ya faru, ma ba na fatan na rasa ki cikin rayuwata. Dan a yanzu ke kaɗai ce family na. Na so ne maki irin son da kike min, amma zuciyata ta kasa, ban san dalili ba." Ta kai ƙarshe yana juyar da kanshi ya fuskanci Sicily ya lumshe idanun shi kamar da sama ya tsinci wannan zazzaƙan muryar tata tana faɗin, "Ka sani ya zai ba laifinka ba ne dan baka so ni ba. Kina ne zana haɗa soyayyarka da ƙarancin shekaruna. Na yi maka alƙawarin zan yi ƙoƙari na cire ki daga cikin zuciyata." Cikin natsuwa ya katse ta da cewa, "Ni ban ce ki cire suna daga cikin zuciyarki ba." Loli ta zo ta kalle shi kamar ta ce, "Me yasa to ba za ka iya sona ba? Ba ni da kyau ne? Please, ni ba wannan ba. Kin fi kowa sanin kina da kyau. Masha Allah, ni matsala ya zai ta faɗa kamar za ta yi kuka. Jiyo da kanshi ya yi ya kalle ta ido cikin ido. Idanuwanta sun riga har sun kawo ruwa. Ya ce, "I have never been in love. Na haɗu da mata da yawa a duniya, masu kyau, masu dukiya da mulki, amma ko kallon kirki ban taɓa yi masu ba. A tsarin rayuwata ban shirya zama da mace ba. Amma ke kin shigo lokaci ɗaya, kuma har ga Allah ba na fatan ki fita daga rayuwata." Sai ƙarshe yana miƙa mata hannu akan ta zo. Ba musu ta ƙaraso ta faɗa jikin shi, ta ɓoye fuskarta a ƙirjin shi, rungume ta yi a jikin shi, ya lumshe idanun shi a haka har barci ya kwashe su. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe duk mutanen gidan suna zaune a falon ƙasa banda Nasirin da ke can kwance a wardroom. Hirarsu suke cikin kwanciyar hankali banda Zaid Da ya ƙurawa Inaya ido cikin bakin glass ɗin shi, ita kuma ta ƙurawa TV ido kamar ita take kallo. Tana saka da firarsu suka ga an turo ƙofar shigowa falon. A tare kowa ya kai duban shi kan ƙofar banda Inaya da Zaid. Kowa ya zuba ma ƙofar ido yana jiran ya ga wanda zai shigo. In suka ga nurse ɗin da Zaid ya ɗauko ta kula da Nasirin ta shigo falon tana sallama. Tana riƙe da Nasirin sanye da wata riga blue tana jan kafa. A 100,000 mutanen falon suka miƙe suka yi kanta. Amma da sakin kuka ta rungume ta tana faɗin, "Irin ita ke ce, Allah na gode maka. Sannu kin ji." Kuma rungume mama sai da kyau tana sakin kuka mai cin rai. Abin da ke faruwa zai ko janye idan shi bai yi daga kallon Inaya ba. Ita ma Inaya ta kura TV ido babu ko kyakkawa. Tana saka da kallon ta ta ga wani dogon numfashi, ta saki wata razananniyar ƙara da ƙarfi ta ce, "Kar ku zo ku kalle ni, ku kalle ni." Ah! Ta kai ƙarshe tana sake sakin wata ƙarar. Kullum shi idanun shi yayi dan dama yana tunanin abin da zai faru kenan, dan yana tunanin za ta yi hakan. Da sauri mutanen gidan suka je suka kalle ta. Ta sa hannayenta duka biyun ta toshe kunnuwanta ta saki ƙara. Gudu malam ya juya ya kanta yana faɗin, "Auta, lafiya? Me ya faru?" In fitar hayyaci take, "Abba, sun san muna nan, sun sani, sun sani." Ta kai ƙarshe tana sakin ƙara. Sannan ta fashe da kuka. Da sauri zai da ya miƙe yo kanta, sai kafin ya iso ta ɗauke numfashi kawai ta some a wajen. Yana isa bai tsaya wata magana ba, kawai bai tsaya kallon malam ba, kawai ya ɗauke ta da hannayen shi biyu kamar bebi ya nufi masa takala da ita. Malam yana zaune ko wani kyakkyawan motsi bai yi ba. Sakin Nasirin mama sai ta tako gaban malam, ta kafaɗar shi ta ce, "Abban Abdul, me ya same ta kuma?" Tana taɓa shi ya dawo cikin hayyacin shi. Da sauri ya miƙe tsaye ya nufi matattakalar da gudu. Yana barin wajen Musa ya kalli Nasirin ya ce, "Sista, ya jikin naki?" Ƙaramin murmushi ta yi kafin ta buɗe bakinta ta ce, "Da sauƙi." Idan lips ɗinta ne suka motsa, sauti bai fito ba. Miji shi ma ya masa yana jinjina masa kai, sannan ya juya shi ma ya nufi matattakala ya haye. Ɗakin yana malam ya nufa, sai dai yana isa bedroom ɗin ya gaba kowa ciki. Da sauri ya biyo ya fito daidai lokacin da Musa ya hau wajen. Sa ina kuma Zaid ya kai ta? Malam ya tambaye shi. Kallon ƙofar ɗakin Zaid ya yi tana buɗe kaɗan kafin ya juyo ya kalli malam ya ce, "Uncle, ina ga bedroom ɗin shi ya wuce da ita." Bedroom ɗin shi kuma? Malam ya tambaya cikin ruɗu. Ta iya sanin shi kullum a falo yake ganin Zaid yana bacci. Inda na masa kai Musa ya yi sannan ya ce su tafi, ya yi gaba. Ba musu malam ya bi bayan shi suka respect part ɗin Zaid. Sallama Musa ya yi sannan ya shigo falon part ɗin shi. Malam na biye da shi a baya. Zaid kuma yana zaune saman sofa yana latsa wayar shi. Can ƙasan makoshi ya amsa masa sallamar su. Sauri malam ya nufo shi yana faɗin, "Zaid, ina auta? Abin da ya same ta ko?" Ba tare da ya ɗago kan shi ba ya ce, "Zauna uncle, ina zan lokacin da lokaci ya yi zaka faɗa min gaskiya abin da ke damunta." Wasu yawu malam ya haɗe kafin ya zauna gefen shi ya sun koyar da kai. Sai ya ɗauki lokaci kafin ya fara magana kamar haka. Dai sunana Ibrahim, cikakken Bafulatani daga garin Yola. An aka haife ni a can na taso. Bayan na cika shekara 23 na baro garin. Kuma aiki na taho jihar Kaduna. Da mahaifiyarmu wasu 'yan uwa nan na sauka garin a gidansu. Nan sannan na fara fita neman aiki. Allah ya haɗa ni da wasu abokaina, abokanai na gari, Isa da Yusuf. A tare muke tafiya neman aiki har Allah ya sa wani ne kanti ya ɗauke mu a tare. Sai haka muka ci gaba da aikin mu tsawon watanni. Bayan wani lokaci aka kawo ma anti ta wata yarinya daga Ilori. Za ta zauna a wajenta ta dinga yi mata aiki. Kawai sai na ji na kamu da son yarinyar. Yadda na yi don ta kula ni sai da na yi. Haka har muka shaku, har muka ta fara kula ni, muka fara soyayya da ita. Sai mutanen gida suka sani, gudun garshe ɗin ya shiga tsakaninmu su ɓata lokaci ba, aka ɗaura aurenmu. Na kama mana gida muka koma can da zama. Bayan shekara ɗaya haka Allah ba mu yaro wanda ya ci suna Abdul. Abin kamar wasa, sati 2 bayan zuwan shi duniya, ban gidana ya bani amanar shagon shi saboda wata tafiya da ta taso mashi. Cikin ikon Allah, dama tunda muna cikin masu kula da shagon, abin ba zai man wahala ba. Kasuwanci ya haɓaka, kullum sai mun ninka riba, riba wadda ta fita jiya. Tun ba ƙaramin daɗi yawa mai shagon ba. Haka yasa ya buɗe wani shagon daban dinga kula da shi ya. Tun da ban sani ba, Yusuf yana bala'in kishi na, musamman da ya ga ubangidanmu ya bani shago na dinga kula da shi, ya bani shago na dinga kula da shi. Kada shi sai da yayi da cewa, "Wait uncle, ni fa ban gane inda ka dosa ba. Abin da na tambaye ka daban, abin da kake faɗa min daban. Why za ka bani wani labari?" Malam na shirin magana Musa ya riga shi cewa, "Kai fa amin matsala ta da kai gadin haƙuri. Ka tsaya ka saurare shi, abin da ka saurare shi ka ji abin da zai faɗa ko." Jinjina masa kai yayi kafin ya kalli malam ya ce, "Uncle, ci gaba." Murmushi malam yayi kafin ya ci gaba. Ya ci gaba da cewa, haka muka ci gaba da rayuwa, ina kula da shagon nan har bayan wasu shekaru. Allah ya ba mu kyawawan yara. Allah ya bani kyakkyawar yarinya na saka mata Nasirin. Yau yanzu ana gane. Bangaren Yusuf kuma kishin nan na nan, sabar kishi har ya kai wani lokacin har ya kai ya daina zuwa wajena. Zaman da muke yi bayan sallar isha a ƙofar gidana ma ya daina zuwa. Kan bai dame ni ba, dan tunani na aiki ne ya mashi yawa. Saboda shi gashi ya shiga harkar siyasa. Bayan shekaru 3 Allah ya sake ba mu haihuwar kyakkyawan bebi kamar ta sadda Nasirin. Na saka mata sunan mahaifiyata, wato Inaya. Ranar da aka yi zanen sunanta, muna zaune bakin ƙofar gida, ni da Isa da Yusuf muna fira. Ina haka unguwar zoman da ta karɓi haihuwar matata tun ta Abdul ta fito za ta tafi. Cikin murna na tare ta ina yi mata godiya. Na ba ta 5,000 na ta hau abin hawa. Haka ta tafi na dawo ina zaunawa cikin su sai ganin ta ne ta dawo. Na tambaye ta ko ta yi mantuwa ne na shiga na ɗauko mata. Ta ce min a'a, ban yi mantuwa ba, ya kamata na sanar da kai wannan yarinyar Allah ya baka ba kamar kowace yarinya take ba. Ita da tana da ƙashin arziki kamar mahaifiyarta, musamman ma ga jinin da za ta aura. Na akwai wani ɓoyayyen al'amari a tattare da ita. Ita jikina tana da wata baiwa wanda Allah ya yi mata dan ganin ƙarshen wani zalunci. Kula da ita, kar ka bari ta faɗa hannun marar gaskiya. Kaddarar tana gaba. Na ga wani ɓataccen bakko mai cike da aya tambaya. Tabbas kaddara za ta haɗu da ita, kuma kaddara za ta kasance abada. Tana gama faɗar haka ta juya ta yi tafiyarta. Duk cikin abin da ta faɗa, ƙashin arzikin kawai na riƙe. Har dama Yusuf, ashe cikin zuciyarsa akwai abin da ya shirya. Sannu sannu lokaci na tafiya, sai ina ya ta kai shekara 7. Son ina sai haɓaka yake yi. Inda Yusuf ya shiga harkar siyasa ta mugayen mutane su amfani da tsafi wajen ganin sun yi nasara. Ya kai matsayin ministan cikin gida bayan Inaya ta cika shekara 8. Wani mummunan abu ya faru da ni. Shagona ya ƙone ƙurmus, babu abin da ya saura. Sun ce barayi ne, wasu kuma suka ce mu kashe injinin shagon ba. Mun tafka babbar asara ni da ubangidana. Take mutumin na da kirki sai ya ce Allah ne ya rubuta hakan za ta faru. Ba komi, in ba zan iya kula da shagon ba a yanzu ya sa nake ya ɗauki Abdul dinga taimaka mashi. A lokacin shekarar shi 18. Ba wani musu ya yarda. Lokacin da Abdul ya dawo daga makaranta yana tafiya shago wajen aiki. Kuma na buɗe wata ƙaramar makarantar Islamiyya inda nake koyarwa. Ina koyawa yaran unguwa kuma nawa yaran bayan Inaya ina koyar da su karatu har Inaya ta cika shekara 10. Yusuf ya taso da zancen yana son ya taso da zancen neman auren shi akan Inaya. Sakan tana ƙarama sosai. Wajena sai na ƙi yarda da hakan. A shi hakan ba ƙaramin ɓata masa rai ba. Ya ɗauki gaba da ni. Wata ɗaya bayan faruwar hakan, na je na ba shi haƙuri dan Allah ya san da zuciya ɗaya nake tare da shi. Tun farko ba musu ya yarda shi ma ya bani haƙuri da cewa shi ne mai laifi ba ni ba. Ana haka sai ga Inaya ta rugo da gudun tana wasa. Ita da Nasirin tana ganin Yusuf numfashin ta ya ɗauke lokaci ɗaya. Ta shiga yin ƙara kamar dai yadda ta yi a yanzu. Tana faɗin, "Abba shi ne ya ƙone maka shagonka." Cike da ruɗu na tashi nan na taddo inda take, ko in ce na zo inda take, na fara lallashin ta. Dan ni ban san abin da ke faruwa, ban san abin da take faɗa ba ma. Sai ku yi haƙuri masu sauraron mu, gaskiya nan an ɗan samu matsalar rubutu. Ashe ba Yusuf ɗin ba kan shi ya neman mu auren ba ɗan shi, dan gashi yanzu ta yi bayani haka. Ashe dalilin da yasa Yusuf ke son aura wa yaron shi Inaya, sun je wajen bokan su ne, sai yake faɗa masa abin da unguwar zoman nan ta faɗa mana. Sai bokan yake yi mashi bayani wai matata ita ce silar arziki ina na tsawon shekaru, kuma duk wanda ya auri Inaya duk Ƙofofin arziki za su buɗe mashi. Nan ya gani cewa tana da wasu aljannu na gado daga wajen mahaifin mahaifiyarsa, kan da aljannun ko shi bai san irin su ba. Sai ya kawo mashi Inaya in har yana son ya tantance wanne irin aljannu ne gare ta. Yadda Yusuf zai yi don ya ga ya ɗauki Inaya ya kai ta wajen boka, sai dai yayi yayi, amma Inaya tana soke ido ma ta gan shi sai ta tsere ko ta ja ta baya ta ɓoye bayan wani. Sai abin ya fara bawa Yusuf haushi. Fara yi mana barazana akan dole sai na aura mai yaron shi Inaya, in ba haka ba ya kashe mu baki ɗaya. Lokacin na yi matuƙar girgiza don na san halin shi ba ƙaramin mugu ba ne. Sai har yayi niyya, cikin tsoro na tattara iyalina cikin wani tsohon dare muka bar gidan, muka bar Kaduna baki ɗaya, muka sahu Kano da ba mu san kowa ba. A ranar da kuma na roƙe ka ka aure Inaya, ranar ina zaune na ga Isa ya wuce. Cike da mamaki na tsayar da shi, nake tambayar shi ya mutan gidan, me ya kawo shi Kano kuma. Take kuka ya kubce mashi lokacin da yake sanar da ni cewa bayan tafiyar mu Yusuf ya tar da shi ya mashi barazana akan ya faɗa mashi inda muka yi, sai dai shi kuma bai sani ba, har ya sai sace mashi yarinyar shi babba yana ba wa bokansu ita, kai sacrifice ɗinta, yana ji yana gani ta kashe ta. Dalilin haka shi ma ya tsere ya tafi ƙauyensu. Yana san ya ce min a har a yanzu Yusuf ya zama vice president na Najeriya, kuma har yanzu yana neman mu. Hakan ba ƙaramin girgiza na yi ba. Na baro Isa na tafi gida dan na ce masa shirya yanzu mu bar garin. Kawai sai na ganka. Lokaci guda wani tunani ya faɗo min, dan na aura maka Inaya ba sai na bar garin ba, tun da yanzu da aure tsakanin da aure akan ta dole Yusuf ya neman ma yaron shi wata. A lokacin ban duba na kasa ka ba, duba komai ba, ina neman ceton ran yarinya ta. San duk lokacin da Yusuf ya gano inda muke ba zai ƙyale mu ba. Mugun mutum ne, ba shi da tausayi ko kaɗan. Ya kashe yara da yawa lokacin da ya fara siyasa. Kashe yana ba wani ƙaramin abu ba ne a wajen shi. Tun zai da yayi kamar mai tunanin wani abu, inda Musa ya zoma masa ido yana kallon shi, yana son ya karanci yanayin shi. San kuma sai rago ka ya kalli malam ya ce, "Uncle, zan iya sanin sunan yaron da kuke magana a kan shi?" "Eh, sunan shi Sudai," malam ya faɗi. So alhamdulillah, za mu dakata a nan. Yan uwana, ku yi haƙuri, zan faɗi karatun ya zama wani kala. Ku yi haƙuri, ina cikin damuwa ne. Allah ya wa kakata rasuwa, ku taya mu da addu'a, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Mu kuma Allah ya ba mu guzurin iskota na alkhairi. Na gode sosai, ku taya mu da addu'a yan uwana, ko in ce masoyana ma baki ɗaya. Na gode, na gode. Kar ku manta za ku yi min magana ta namba ta 09135641310. Sunana Asra. Iya ce kawai, dan Allah ban da kira.